Wallahi Naziru jahili ne lamba ɗaya. Yanzu baka taɓa ji shi wannan Dr. Jakin ya kama sunan shi Ɗahiru Usman Bauchi ya zaga ba? Baka taɓa jin Kabiru Gombe ya zazzagi shi Ɗahiru Usman Bauchi ba? Baka taɓa jin Kabiru Gombe ya zazzagi Shehu Ibrahim Inyass ba? Baka taɓa jin Kabiru Gombe ya zagi Shehu Tijjani ba? Baka taɓa jin su Gero Argungu suna zazzage zage ba? Baka taɓa ji ba? Ka fito ka yi magana, in banda ba gidaje ne, jahili ne kai, dan iska mahaukaci.
To fa, tarka shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ka gyara zama domin sauraron abin da yake tafe sakamakon taɓa Abul Fatahi, wannan malamin na ɗariƙar Tijjaniya, da Naziru Sarkin Waƙa ya yi. Sai ga shi a yau an fito ana mayar mai da martani, inda muka ci karo da wani audio ana kiran da Naziru Sarkin Waƙan da jahili, wawa, bagidaje, wanda ba shi da ilimi kuma bai san komai ba. Haka zalika jahilci ne zai kashe shi, a cewar matashin a cikin wannan odiyon da za ku saurara. Hakika dai sakamakon taɓa Shek Abul Fatahi da Naziru Sarkin Waƙa ya yi ya jawo mai ana ta zagin sa da tsinuwa, musamman daga ɓangaren ɗari'u. Mai sauraro, sai ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin muna ɗauke da wannan cikakken odiyon. Sai a yi sauraro lafiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tashe mu alkhairi, ya tsare mu, ya kare mu, ya kiyaye mu. Allah ka ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. A yi sauraro lafiya.
Wallahi Naziru jahili ne lamba ɗaya. Dalili na akan haka shine, kullum Naziru za a ji yana kura da kansa, ai shi mai ilimi ne, ina da ilimi, a zo a zauna, waƙa halak ne, ni na da ilimi, ina malaman da suke challenging su zo su zauna. Kullum maganansa haka, kullum kurin yana da ilimi. Ka je ka ɗan yi islamiyanka, ka ɗan yi ajin ka ɗaya zuwa biyu, uku, ka ɗan samu abin da ka samu na sallah, ka zo kana magana da malamai, in ban da rashin kunya. Ko wannan maganar da ya akan Abul Fatih Sani Tijjani ya yi rashin kunya saboda jahilci, ya yi wa Abul Fatih Sani Tijjani rashin kunya da cin mutunci. Ko wannan maganar ma ya yi ne saboda manufar ya sa a dinga maganarsa. Ya ji kasuwarsa ta yi shiru, daman shi mawaƙi abin da yake so kullum a dinga magana kansa, a dinga ɗaura hotunansa a social media da sauransu. To an daina wannan waƙoƙin nasa, an daina saurara, an daina saurara. Shi yasa kawai ya ce bari zai taso da wani abu. Shi yasa ya shigo media ya yi wa babban malami rashin kunya, ya yi babban malami rashin kunya, wai ana zagin malamai, wai ana zagin malamai. To in banda kai jahili ne Naziru Mai Waƙa, kai ba gidaje ne lamba ɗaya. Wa'annan malaman da kake ce an zage su, baka jin karatukansu da suka yi zage-zage? Baka ji karatukansu da suka zazzagi malamai ba su? Idan ka ce kuma ai su sun riga sun mutu, to me yasa ɗalibansu suke yaɗa wa'annan bidiyoyin nasu? Su daina yaɗawa mana. Sannan kuma a malaman wannan zamanin ɗin wa'anda suke bin irin aƙidar su, baka jin suna zage-zage? Yanzu baka taɓa ji shi wannan Dr. Jakin ya kama sunan shi Ɗahiru Usman Bauchi ya zaga ba? Baka taɓa jin Kabiru Gombe ya zazzagi shi Ɗahiru Usman Bauchi ba? Baka taɓa jin Kabiru Gombe ya zazzagi Shehu Ibrahim Inyass ba? Baka taɓa jin Kabiru Gombe ya zagi Shehu Tijjani ba? Baka taɓa jin su Gero Argungu suna zazzage zage ba? Baka taɓa ji ba? Ka fito ka yi magana, in banda ba gidaje ne, jahili ne kai, dan iska mahaukaci. An yi magana ka fito, a ana zagin malamai, ana zagin malamai. Su Jabar da Albanin su malamai dubu nawa suka zaga? Malamai dubu nawa suka zaga? Me yasa idan za ka yi wani abun ka dan a dinga saka hoton ka a social media dan kasuwar ka ta mutu, sai ka yi wa malamai rashin kunya, ka yi wa malamai rashin kunya? Wannan gidadanci ne. Wai Abul Fatai ya fito ya masa raddi, in banda kai balidi ne, kanka baya ja, baka san ma me yake damun ka ba. Abul Fatai ne zai kula ka? Zai kula ba gidaje irin ka, ba gidaje irin ka? Wallahi a baya ina ɗaya daga cikin masu sauraron waƙoƙinka, wallahi ina ɗaya daga cikin masu sauraron waƙoƙinka, amma tun da na gane kai wawa ne, tun da na gane kai wawa ne, ba gidaje ne, kullum mutum mai kuri yana da karatu ne, sai na daina sauraron waƙoƙinka. Na san kai jahili ne. Domin shi mai karatu, duk wanda Allah ya bashi karatu, baya nunawa, baya cewa wai shi yana da karatu, kawai gani ake yi.
Gani ake yi kan in kana da ilimi kawai ganin ilimin ake yi, ba wai kai za ka zo kana cewa kana da ilimi ba. To shi ilimi yana ɓuya ne aka ce ma in banda kai wawa ne? Ilimi yana ɓuya? Ai ilimi baya ɓuya. Tunda kana fitowa social media nan kana wa mutane rashin kunya, ko da yake har a cikin 'yan fim ɗinka, a cikin abokan sana'anka sun san kai wawa ne bagidaje. Kullum in za ka yi magana ai kai wai gaskiya za ka faɗa, ka fito ka zazzagi mutane, ka ci mutuncin mutane. Kullum aikinka kenan, baka da aiki ka fito ka zazzagi mutane ka ci. Daga kaga an daina maganarka, followers naka suna raguwa, an daina sa hotunanka, kawai sai ka ƙirƙiro wani magana na cin mutuncin wani bawan Allah ko zagin wani bawan Allah kawai ka zaga saboda duniya ta hautsine a yi ta maganganu a kanka. Wannan idan suna kake nema ba za ka kai shaiɗan suna ba, Naziru Sarkin Waƙa. Ba za ka kai shaiɗan suna ba. Sunan shaiɗan da ya yi ya amfana mai da wani abu? Babu abin da sunan shaiɗan ya amfana masa. Sai gidadanci. Ka fito kawai kana yi wa malamai rashin kunya, kana nuna kai kana da ilimi. Ka nuna kai kana da ilimi. Wannan ilimi ne da kai? Ya kamata in ilimin nan kana da shi a gan shi, ba wai ka zo kana cewa kai kana da ilimi ba. Shi ilimi baya ɓuya, baya ɓuya ilimi. Duk wanda yake da ilimi ana gane yana da ilimi, ba sai ya ce wai shi yana da ilimi ba. Ta hanyoyi da dama, tunda ka ce kai ilimin addinin nan ka yi shi da yawa, har wani kana iya fitowa kai wa malamai rashin kunya, kana iya fitowa ka ce a zauna da kai. To alal aƙalla malaman nan aikin da suke shine suna yin tafsiri, suna karantar da almajirai ko suna karantar da ɗalibai, suna yin abubuwa na hidima wa addini. To me kai kake yi? Ya kamata mu ganka a social media ka buɗe Alƙur'ani kana tafsiri, kana wa mutane tafsiri. Mu ji kana yin sauka, tunda kana fitowa midiyan nan kana magana. Mu ji kana buɗe Alƙur'ani kana karatu kawai, ka yi karatu. Ka karanta Alƙur'ani aƙalla ko ka yi sauka a sati ɗaya ko sati 2, tunda ka shigo layin malamai ne. Tunda ka ce kai ma malami ne, ka dinga yin sauka aƙalla izu 20 ko izu 30 30 ko izu 5 5 ma misali. In ka yi ka ga idan kana yin wannan, wallahi ba sai ka fito midiya ka ce a ni ina da ilimi ba. Kawai an san kai mai ilimi ne. Amma babu abin da ka iya sai surutu, surutu na rashin kunya. Naziru, bagidaje, ka mai da kanka wawa kawai. Ka tashi ka tafi makaranta ka yi ilimi, amma kullum kai sai kurin kana da shi. Sai kurin kana da shi. Shi mutum jahili, babban jahili shine wanda bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Inda a ce ka san kai jahili ne, to da sauƙi, saboda za ka iya tashi ka nemi ilimi. Amma kai jahili ne kuma kullum gani kake kai ba jahili ba ne, ka san abin da kake gani kake kai kana da ilimi. To kaga wannan jahilcin naka fa ba ƙarami ba ne. Dan babu ranar da za ka tashi ka nemi ilimi, tunda kai kullum jinka kake kai kana da ilimi, har ma kana gogayya da malamai. Malamai su zo su waƙa halak ne. To batun waƙa ake yanzu? Batu ake kayo malami rashin kunya. Ko da mun so kake ka shigo da batun waƙa halak ne, ba wannan muke so a tattauna ba. Ba ruwanmu da batun waƙa halak ne ko haram. Kai waƙar ma in banda gidadanci me kake a cikinta? Ba wannan ake ba. Kayi wa malami rashin kunya, akan wannan magana ake. Bagidajen mutum kawai. Ni ban taɓa ganin bagidaje irin wannan ba. Akwai wasu lokuta da ka taɓa yin wata magana, Rara ya fito ya ce shi fa Nazirin nan ya yi tunanin shooting ɗin fim yake. Wallahi na yi tunanin irin Rara kawai yana faɗa ne saboda hassada yake maka. Ashe shi ma Rara ya gane kai jahili ne. Ya gane kai bagidaje ne tuburan, baka san abin da kake ba. Kuma hakan ne, duk wanda ya ga yanayin abubuwan da kake yi zai ɗauka kawai kai baka ma san me kake yi ba. Ya san kai jahili ne, babban jahili ne. Banda jahilci da rashin kunya da rashin sanin ya kamata ka fito midiya kana a kai mai ilimi ne, kai kana da karatu, ka yi karatu, karatu an gama ana yana ɓuya ne, banda kai wawa ne. Karatu yana ɓuya ne? Idan mutum ya yi karatu ba sai ya fito ya ce wai shi mai ilimi ba ne. Duniya za ta san shi mai ilimi ne. Ko shi a kullum ma malami ana cewa malam, za ka ji ana aramma, ma aramma, shi kuma yana cewa almajiri ne, almajiri ne.
Kullum shi mutum mai ilimi ƙasƙantar da kansa yake, Allah ne yake ɗaga shi. Amma kai kullum ɗaga kanka kake, to ai kai ƙasƙantacce ne, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya ce shi ne ba shi ba ne. Ka zo ka ce kai kana da ilimi, ba ka da ilimi. Duk wani mai abu baya cewa yana da shi, kawai gani ake yi. Mai ilimi ba zai fito ya ce shi ai malami ne, shi mai ilimi ba ne, yana kura da kansa. Wannan siffa ce ta girman kai, siffar sheɗan ce, siffar sheɗan ce ka ɗaura kanka. Baka da shi, baka da ilimin nan, kai jahili ne, ka koma makaranta kai karatu, amma ka zo kana kai mai ilimi ne, kai mai ilimi ne. Bai gidajen banza, bai gidaje kawai. Wawa, ka tashi ka nemi ilimi mana, ka tashi ka nemi ilimi. Wawa, za ka je ka kashe kanka da jahilci, za ka kashe kanka da jahilci.
To wannan kenan. Mai sauraro, ka taurari wani zazzafan raddi kenan daga wani daga cikin matasa, ko kuma mu ce ɗalibai na Sheikh Abdul Fatahi, dan da Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya taɓa malamin nasu, to ba za su ɗaga ƙafa ba, su ma za su fito su mayar mai da zazzafan martani. Kamar yadda kuka dai ji tun a baya, mun kawo muku rahoto da kuma bayanai da bidiyo na Naziru Sarkin Waƙa a lokacin da yake tura zazzafan saƙo zuwa ga shehin malami Sheikh Abdul Fatahi sakamakon taɓa muhibba da daraja ta manya-manyan malaman Izala da ya yi. Shine Naziru Sarkin Waƙan ya fito ya mayar mai da martani, ba don komai ba sai don ya taɓa Sheikh Albani Zaria da kuma Jafar Mahmud Adam, wanda duk Allah ya musu rasuwa, muna roƙon Allah ya ji kansu ya gafarta musu. To wannan dalili ya ja Naziru Sarkin Waƙa ya fito da kaushi da zafinsa ya miƙa saƙo zuwa ga Sheikh Abdul Fatahin, wanda ya nuna mai hakan bai kyautu ba kuma bai dace ba a matsayinsa na ɗa a gare su, kuma tunda sun riga sun tafi gidan gaskiya, sun yaɗa ilimi, ilimin da ya dace, to bai kamata ya fito yana zagin su ba, duk dai a cewar Sheikh Naziru Sarkin Waƙan. Sai gashi kuma a yau da zafi zafinta, kamar yadda kuka saurari wannan odiyon, muna kyautata zaton ɗaya daga cikin ɗalibai na Sheikh Abdul Fatahi ne ya fito ya wannan raddi zuwa ga Naziru Sarkin Waƙan, inda yake kiransa da wawa, jahili, mara ilimi, bagidaje da dai shauran irin makamantan maganganu wanda bai dace mu dinga maimaita su ba daga bakinmu. Amma dai al'amarin dai bai yi daɗi ba sakamakon irin waɗannan kalamai da suke fita daga hannun matashin nan zuwa ga Naziru Sarkin Waƙa, kamar yadda kuka saurara dai kuka ji da kunnuwanku. Wannan kenan. Ana ta ci gaba da raɗe-raɗi game da fitowar da Naziru Sarkin Waƙa yake bayani, inda a cikin tsokacinsa har ya magana kan cewar waƙa ba haramun ba ce. Haka zalika dai wasu daga cikin malamai nan ma sun mayan mai da martani kan cewar a ina aka ce mai waƙa ba haramun ba ce. Suka kawo mai wasu hujjoji kamar yadda Asadul Islam dai ya yi tsokaci da kuma wasu malamai ire-iren su. To sai gashi dai a yau shi kuma wannan matashi cikin wannan audio ba batu yake na waƙa ba, batu yake na taɓa Sheikh Abul Fatahi, babban malamin su. To wannan kenan. Mai sauraro, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo, muke neman yafiya a gare shi. Allah ka ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata a koda yaushe. Mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.